Barkanmu da wannan lokaci, ‘yan uwa maza da mata, yau kuma mun kawo muku labarin wata shahararriyar budurwa ce wadda ta lalata rayuwarta da kanta. Labarin ya zo mana a haka. Assalamu alaikum, ‘yan uwana musulmai mata. Na zaɓi na baku wannan labari ne da kaina, wataƙila hakan zai sa wasu masu irin mugun hali irin nawa su daina. Budurwar ta fara da cewa, haƙiƙa ni mace ce da Allah ya halitta ta da yawan sha'awa. Tun kafin na balaga, wato na fara jinin al'ada. Tun ina primary school aji 6 muna ƙoƙarin zana common entrance, a nan ne komai nawa ya fara lalacewa. Na haɗu da wata ƙawa at that time ta juya akalar tunanina kwata-kwata. A lokacin ban fi shekara 13 ba. Ta nuna min akwai hanyar da zan bi don magance sha'awar da ke damuna. Hakan ne ya sa ni biye wa kalamanta har ta nuna min yadda zan yi amfani da yatsuna a hannuna na tsakiya in tura a cikin gindina. Tun ina kwanta a kan hannuna, wato dai in dinga yin istima'i kenan. A gaskiya na ji daɗi matuƙa da na fara, don ba na iya barci in ban yi ba. Hakan ya sa na ci gaba da yi har na kai lokacin aure na, don wani lokacin sai na ji wa'azi inda kuna aka ce na daina, sai na kasa dainawa har na kai shekara 20 a haka. Gashi iyayena sun sanya burin in yi karatu mai zurfi, sai dai ban isa musa musu ba duk da ina son auren. Lallai na yi kuskure tun da farko, lallai na jahilci kaina, lallai na lalata kaina da kaina. Ban san hakan ba sai da na kwanta ciwo mai tsanani aka kai ni asibiti. A nan ne aka shaida mun na kamu da infection mai muni wanda ba lalle ne iya ɗaukar ciki ba saboda mahaifata ta harbu. Duk da haka ban faɗi mai nake yi ba a gida, haka dai nake ta jinya har dai na ɗan fara samun sauƙi, amma fa maganar haihuwa har yau ba tabbas. Da ƙyar iyayena suka yarda na yi aure a level 200, ashe lokacin zan fara sabuwar nadama akan wadda na yi a baya. An yi bikina, an kai ni ɗakin mijina. Mijina mutumin kirki ne, yana tsananin sona, sai dai kash, a daren farko ya zamo daren tashin hankali ni da mijina, saboda ya ji ni daban ba yadda yake tsammani ba, don gaba ɗaya ni ban yi kama da budurwa ba saboda na zubar da shi da hannuna ban sani ba. Na tsinka duk wata igiyar da za ta shaida na matsayin virgin. Abin mamaki shine kwata-kwata ba a matse nake ba kamar wacce ta taɓa haihuwa. Ba wani ni'ima a jikina, duk kuwa da magungunan da na sha na mata masu tsada sosai. Allah sarki, har yanzu mijina bai yarda cewa wani namiji bai kusance ni ba, amma haka dai ya yafe min, amma a dole ya ƙara aure a kwanakin dan ba zan iya da ni ba, cause ba ni da wani test da zai gamsar da shi. Yanzu haka watan mu 3 da shi, amma satin nan aka yi bikinsa. Na zama bora a gidan aure na sakamakon san zuciyata da rashin haƙuri na. Haƙiƙa na lalata kaina da kaina. Na yi abin da zai ja min asara har da ta haihuwa. Yanzu ina zan dosa? Wallahi, wallahi duk wacce ta san tana aikata irin halina ta rufa wa kanta asiri ta daina aikata wannan abun, don wallahi tana gab da asara da nadama mara amfani, don ko ba iya addininki akwai lafiyar ki, sister.
Yanzu ku duba halin da nake ciki, na rasa farin ciki a gidan aurena sakamakon son zuciyata. Don Allah duk wacce ta ji wannan saƙo da ta taimaka ta yi sharing ɗin shi, saboda irin waɗannan masu aikata abubuwan da na aikata su yi nadama tun kafin nadamar ta zo ta zama musu mara amfani. Idan ba su tuba ba har yau, to za su shiga irin halin da nake ciki. To jama'a, a nan muka zo ƙarshen labarin wannan mata da ta turo mana. Ku ci gaba da kasancewa da dandalin nan na matan zamani na ɗaya a duniyar YouTube. Kai,